A wasiƙar da ta aike wa hukumomi, ƙungiyar malaman makaranta ta SYNACEB ta fara ne da nuna damuwa akan halin da magoya bayan ta ke ciki a ƙaramar hukumar Makalondi da ke tazarar kilomita 100 da birnin Yamai. Tana mai cewa aikin malinta a yau a yankin da Nijar ke iyaka da Burkina Faso wani abu ne da ke tattare da ɗimbin haɗari, inda a bayan nan 'yan bindiga suka umarci malaman makaranta su canza aiki ko kuma su fice daga yankin. Kamar yadda sakataren ƙungiyar SYNACEB na jihar Tilaberi, Musa Mummuni Muhammadu, ya mana ƙarin bayani.
Kwanakin baya da suka wuce, a wayansu malamanmu bayan sun doki albashi za su koma Makalondi, aka tare motar su, aka sabke su, aka walakatar da su. Saboda mi? Saboda aka ga su malaman makaranta ne bisa kati. Suka ce ba mu hana ku ku ba da karatu ba, ba mu hana ku ku karanta su boko. Su ne a bisa hanya yanzu su suka zamta mu tsaro, su sai da mota, su tambaye takarda kart, in kai malamin makaranta ne su aka a hiddo ka jehe kuma a walankata.
Lura da irin wannan hali na zaman ɗarɗar da malaman makaranta suka shiga a gundumar Makalondi ya sa ƙungiyar kiran magoya bayanta su ƙauracewa aiki da nufin jan hankulan hukumomi.
Mu muna son yara, mu muna son lokol, mu muna son Niger, me ba mu sai da ranmu. In dai jamun tsaronmu ba su zuwa su kula da malaman makaranta, su kula da yara, ba su iya ba da karatu.
A sakamakon tattaunawar da aka yi tsakanin mahukunta da shugabannin ƙungiyar SYNACEB, malaman da abin ya shafa sun amince su koma kan aiki da sharaɗin za a ba su kariyar da ta dace. To amma uwar ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya da ke da ofishi a nan birnin Yamai ta gargaɗi hukumomi akan mahimmancin cika alkawali. Umaru Usman Sambo kusa ne a kwamitin gudanarwar SYNACEB.
Hukumomin garin su da mutanenmu sun satsanta, sun ce za su ɗauka matakai. To son ne muke a zahirance a ɗauki matakan nan mu gani, kal mu tai mu su zo suna bisan kan aikin su, a zo a tare su ana kashe su.
Su ma masu fafutuka a fannin ilimi irin su Amadu Rufa'i Lawal Sallau na ƙungiyar Kowad na cewa wajibi ne gwamnatin Nijar ta ɗauki matakai domin kawo ƙarshen wannan matsala da ke barazana ga makomar ilimi.
Abin da ke faruwa a cikin ƙaramar hukuma Makalondi ya ta damu mu hankali sosai. Ya kamata wannan wuri a shibke shi da jami'an tsaro, saboda in abin ya ci gaba, abu yana iya ya zo hayya mai.
Alƙalman mahukunta sun yi nuni da cewa makarantu sama da 800 ne matsalar tsaro ta yi sanadin rufewa a jihar Tilaberi, lamarin da ya tilasta wa yara sama da 60,000 zaman gida kafin a watan jiya a ƙaddamar da wani shirin karantar da irin waɗannan yara a wasu cibiyoyin musamman.